بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 12 ga watan uku, shekara ta 1439 hijira annabi Muhammad alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda shine kuma ya dace da 1 ga watan 12 shekara ta 2017 lissafin Turawa. Muna darasi na 27 a cikin wannan littafi mai albarka na Al-Fusul fi Sirati Rasul na Imam Ibn Kathir. Yau da taimakon Allah tabaraka ta'ala za mu fara magana ne akan ghazwatu Uhud kamar yadda Imam Ibn Kathir ya faɗa a cikin wannan littafi. Haka ne ko? Tayyib. Yaƙin Uhud shine yaƙi na biyu cikin manya-manyan yaƙuƙuka da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi bayan ya dawo Madina. Akwai dalilai da sababai da suka sa aka yi yaƙin Uhud. Kar ku manta an yi Badar an gama, sannan aka zo aka yi Uhud. Dalilai daga cikin wato dalilai masu muhimmanci suka sa aka yi yaƙin Uhud din, akwai dalilai na addini, akwai dalilai na zamantakewa, akwai dalilai na kula da tattalin arziki, akwai kuma dalilai na siyasa da shugabanci da zamantakewa. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne suka haifar da dole aka yi yaƙin Uhud. Kafin mu fara karanta tafsilin yaƙin dalla-dalla mai ya faru, ga bayanan kamar haka. Na farko, dalili na addini. Kowa ya sani cewa kamar yadda Allah ya ba da labari, mushirkai kafirai suna zuba dukiyarsu, suna kashe kuɗi, suna ciyar da wannan dukiya don su yaƙi musulunci da musulmai a wancan lokacin, kuma don su yi ƙoƙarin wato bushe hasken Annabi alaihi salatu wassalam da wannan dukiya, shine ake cewa as-saddu an sabilillah. Sannan kuma su yi ƙoƙarin su samar da matsaloli a harka ta da'awa ta musulunci. Ina so yan uwa su rinka fahimtar wannan bayanai kuma su gane tun farko ga yanda maƙiya Allah suke yi wajen cutar da addini, zuba kuɗi don a samar da matsala a hanyar tafiya. Ba sai an yi amfani da ƙarfi ba, an saka kuɗi to za a yi samar muku da matsala da a wata gagara, a ta samun mushkiloli da fitintinu da rashin jituwa da ƙiyayya da gaba da juna. Sannan kuma suna sanya wannan kuɗi ne ba don komai ba, don alqada alal islam wal muslimin. Sannan su yi ƙoƙari su taushe daular musulunci kar ta tashi. Allah ya ce innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Waɗanda suke kafirai ne suna ciyar da dukiyarsu, suna zuba kuɗinsu, suna aiki da kuɗinsu liyasuddu an sabilillah, don su toshe hanyar Allah, su hana addinin Allah yaɗuwa. Allah ya ce da sannu za su ta ciyar da dukiyar, kuma za ta zamanto hasara a gare su, sannan kuma za a rinjaye su. Kafirai kuma za a kora su ta jahannama, shine makomarsu. Malu shahid a nan gurin shine idan har kafiri zai zuba dukiyarsa da kuɗinsa don ya yaɗa da'awarsa ta kafirci, kuma ya taushe ko ya danne musulunci, hana shi motsi, to me zai hana musulmi ya zuba kuɗinsa yau addinin Allah aiki? Kudadenmu sun zama na gina gidaje, kudadenmu sun zama na hawa motoci masu tsada, kudadenmu sun zama na gina kamfanoni, kudadenmu sun zama mu ta tara su kawai, ba mu san me za mu yi da su ba. Amma kuma muna da awar mu musulmi ne. Ba yanda za a yi wannan daula islamiyya ta tafi ba a ba da kuɗi ba, bai zai yi ba. In kowa zai riƙe kuɗinsa a gidansa ya zauna, to addinin zai shiga tawaya da ƙasƙanci da tozarta. Ka ji wannan da kai nake, kowane ɗaya a cikin wallahi akwai haƙƙi a kansa ya taimaki addini da dukiyar da yake da shi, kuma kowa a bisa matsayinsa. Kuskure ne, na sha faɗa na maimaita, kana rayuwa A matsayinka na musulmi ba ka da wata naira ɗaya da kake warewa kana jin kana yi wa Allah aiki a da'awa, a taimakon musulunci ko a masallacinka. Kullum bukatunka ka tara naka ka biya bukatunka, amma baka tunanin addinin ko me kake masa. Idan an tashi buƙata a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa yake a zaga kowa ya ba da nashi. Duba masallacinsa da aka zo za a gina shi, waɗanda ba su da halin da za su ba da abun ginawa da ƙarfin su suka yi amfani. Amma kana ji a rayuwarka yiwa oke cewa kana rayuwa ba ka iya cire kwabanka kana yi wa musulunci aiki, to ka yaudari kanka. Allah ya ce kafirai suna ciyar da dukiyarsu don su cutar da addini. A wasu ayoyin kuma ya faɗa su ko musulmi su ma suna ciyar da dukiyarsu don su taimaki musulunci. To dukiyar da suke zubawa don su cutar da wannan addinin, cutar ta yi yawa. Annabi ya ga cewa lallai sai an yi wannan yaƙi. Imamu Tabari yake cewa yunfiquna amwalahum ay yusrifuna amwalahum, suna juyar da dukiyarsu, suna ciyarwa, liyamna'u an-nasa an dukhuli fi dinil islam, don su hana mutane shiga addinin musulunci. A yanzu nan kenan abin da irin abin da kiristoci suke a ƙasar nan, Allah ya san dalolin kuɗi da suke zubawa tansir, har gidajenmu ake bi ana kawo mana Bible ana tallata mana a cikin Kano, ba wai wani gari ba, gida-gida suke bi su ɗauki ma'aikata su biya su albashi. Duk wani ƙwararre da aka sani fasto ne ƙwararre, a biya shi kuɗi, a zaunar da shi a guri, a ce ka yi ƙoƙari ka yaɗa manufa. Programs na gidajen rediyo su ta biya don mai don yaɗa manufa. Rayuwar ne ba ta yiwa sai ka yaɗa manufarka. Dole ne a gidanka sai ka nuna wa 'ya'yanka da iyalinka ga manufarka, ga yadda kake so su rayu. To haka al'amari ne. To idan musulmi sun yi haka za su samu nasara, in ba su yi ba kuma za su ci baya. Imam Ibn Kasir ya ce Allah ya ba da labari annal kuffar yunfiquna amwalahum, lalle kafirai suna ciyar da dukiyarsu li yasuddu an antiba'i tariqil haqq, dan su hana abi hanyar gaskiya. Kuɗi ake kashewa a hana abu gaskiya, kuma ana ba da kuɗi don abu hanyar gaskiyar. Imam Shaukani yake cewa ma'anar waɗannan, manufar waɗannan mutane su kafirai wajen ciyar da dukiyar nan shine as-saddu an sabilil haqq bi muharabati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa jami'il jiyush lidhalika, su toshe hanyar gaskiya, su yaƙi annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan dalili da ya bayyana ga annabi sallallahu alaihi wasallama shine babban sababin da yasa annabi ya ce kai, gaskiya sai an je an yaƙin nan na Uhud, ba dan kuma dan a bawa musulunci kariya. Sababi na biyu shine sababi na zamantakewa. Kun sani mun karanta da ku an yi yaƙin Badar, an kakkashe mutane da yawa, an kashe sada shugabanninsu su kafiran, an kashe musu shugabanni, an kashe musu ashraf Quraish, manya-manyan cikin Qurayshawa. Wannan gaskiya ya yi musu tasiri a cikin zukatansu ba kaɗan ba, wadda suna ganin ƙasƙanci ya tunkaro su, dole sai sun yi ƙoƙarin yaya za su yi su toshe wannan matsala suke fuskantar su. Suna ji a ransu cewa yash'uruna bil madalla, suna jin ƙasƙanci wal hazima, shi yasa suka yi ƙoƙarin kawar da wannan ƙasƙanci da tozarci ta hanyar cewa su zuga 'yan uwansu a je a yaƙi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Imam Ibn Ishaq a cikin sirarsa yake cewa yayin da aka wato yi nasara akan kafirai a yaƙin Badar, aka jajjefa manya-manyan arna kafirai maƙiya annabi a wannan lokacin, aka jajjefa su a cikin rijiya bayan an kakkashe su. To da yawa sai suka dawo Makka lokacin da aka gama yaƙin suka dawo Makka. Abu Sufyan, in za ku iya tunawa, mun faɗa cewa ya taho da karabkansa 'yan kasuwa daga Sham, tunda daman su ne sababin yaƙin, dan aje a datse hanyar su a hana su wucewa. Wannan dukiyar da suke kasuwanci suke zuwa Sham su sayo su kawo Makka, da ita suke amfani suke yaƙar annabi. To shine manzo Allah ya ce bari ya rage musu ƙarfi ta rage tattalin arzikin nasu. So waɗannan 'yan kasuwa lokacin da aka zo, kun san sun wuce, Ba a iya samun datse su ba. To da ya je sai ya hana su su shiga Makka da kayan abincin da suka zo da dukiyar, ya tsayar da su a wani wuri da ake ce da shi Darun Nadwa. Dama haka suke yi, duk wani abu in ya faru mai muhimmanci to sai a je Darun Nadwa, gidan gani da ganawa kenan. Ya ƙi ya bar 'yan kasuwan su shiga aje a baza kaya a kasuwa, ya ƙi ya raba kayan abincin. Ya ce ba inda za a je kuma ba za a yi komai ba, ku zo ku duba ɓarnar da Muhammadu ya mana shi da mutanensa. Ina wani an kashe shi, ina wani an kashe shi, ina wani an kashe shi. Ya ce dole ne manyan Makka ku fito ku tara, ku daɗa tara dukiya, kuma wannan dukiyar ba za a yi komai da ita ba, za a daɗa aiki ne da ita don a sayi makami a je a yaƙi Muhammadu. Ban sani ko an gane. Wannan dukiyar ya ce da ita za a yi amfani a je a daɗa komawa a yaƙi Muhammadu. Wannan dukiyar da annabi ya so ya tsare a Badar ba su tsaru ba, to za a yi amfani da ita a koma kuma Uhud a je a yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam. Manyan gari gaba ɗaya suka yadda, suka ce eh, a je a yi haka. Kar ka manta fa jarin wane ne da jarin wane ne, kaga fassarar yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi din kenan. Kudin ai ba na Abu Sufyan ba ne, kuɗin wane ne ya ba da a siyo mai kaya, kuɗin wane ne ya ba da a mai kasuwanci, kuɗin wane ne. Amma tunda za a yi faɗa da musulunci sun yadda su yi abin da bature ke cewa sacrifice, su bayar da wannan dukiyar dan a yi faɗa da musulunci. Haka suka haƙura a je a yaƙi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Abdullahi ibn Abi Rabi'a da Ikrima ibn Abi Jahal da Al-Haris ibn Hisham da Huwaytib ibn Abdul Uzza da Safwan ibn Umayya da wasu mazaje da yawa cikin Qurayshawa. Waɗannan duk da na irga muku suna cikin waɗanda aka kakkashe iyayensu, aka kakkashe wato ‘'ya'yansu da ‘'yan uwansu a yaƙin Badar. Waɗannan mutanen su ne suka daɗa tafiya, suka yi gungu, suka ji suka samu Abu Sufyan. Na gaya muku Abu Sufyan ɗin nan shine jagoransu a wannan lokaci, babba ne. Kuma Abu Sufyan ɗin nan abokin annabi ne. In na ce abokin annabi, ma'ana tare suka yi yarinta, sa'ansa ne. Su hasada da ciwo ya ɗauke shi, wai yaya aka yi suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu zai zo wani girma ya same shi, shi bai samu ba. To kaji illar hasada kenan. Wannan ta sa suka yi ta yaƙar annabi shekaru. To duk lokacin da kake da wannan dattin a cikin zuciyarka, kana jin ciwon me yasa wani ya fi ni, me yasa wani ya samu kaza, me yasa ni ban samu kaza ba, to zai zabbaba maka muguwar gaba tsakaninka da ƴan uwanka. Abin da ake da buƙata, duk abin da wani ya samu kai tunani ka ɗauka Allahnsa ne ya bashi. Kai ma kana da Allah, nemi ibaka. Kuma kowa ana bashi ne iya daidai gwargwadon yadda Allah ya tsara mai. Tunda ka yadda wancan ya fi ka tsawo, baka ji zafi me yasa wani ya fi ka tsawo ba. Kaga ai tsawo yana da amfani. Kai aka barka gajere, baka ji ciwo ba me yasa Allah mai da kai gajere ba. Wancan kai faki ne, wancan Allah mai da shi fari, ba kai ta jin haushi me yasa Allah mai da wani kaza ba. Ka yadda yan yatsun hannunka waɗannan ba daidai Allah ya su ba, gashi dai hannunka ne gaba ɗaya, amma sai Allah ya fifita wannan da wannan da wannan da wannan, wani ya fi wani. Ka yadda haƙwaranka za ga wani ya fi wani girma, a jikinka halittarka za ga akwai wani abin da ya fi wani. Haka Allah ya ga dama yayi ka ga ka mutum kana tafiya a tsaye, dabba kuma yi ta a kife, amma duk hannayen guda ɗaya ne da ƙafafuwan guda biyu ne, hannu guda biyu, hannu ƙafafuwa guda abun nan. Ita wannan isun koyar da ita kullum a haka za ta tafi, kai kuma a miƙe. Duk ka yadda da wannan, to me yasa ba za ka yadda ban Allah ya fifita wani a kanka ta wata falala? Wataƙila ya fika ilimi, wataƙila ya fika dukiya, wataƙila ya fika matsayi, wataƙila ya fika sarauta, wataƙila ya fika wadata, wataƙila ya fika kaza. Me yasa ba za ka yi haƙuri ba a matsayinka na musulmi? To Abu Sufyan bai yadda ba. Da haka yi ta haɗa kai da abokanan gaba don me? Don su yaƙi musulmi a wannan lokaci. Suka je suka same shi, suka ce mu wannan abin da aka yi gaskiya ba za mu yadda ba, ba zai yi mu zauna a Makka cikin wannan kaskanci ba. Wannan karafka na kasuwancin gaba ɗaya a juyar da ita ta koma ta je ta yaƙi Muhammadu. Suka tashi suka tara Qurayshawa gaba ɗaya, suka ce ya ma'ashara Quraysh, inna Muhammadan qad watarakum. Ya Qurayshawa, Muhammadu ya gama da ku, ya Ya mai da ku, wato in an ce watar, ya halakar da, ya kashe 'ya'ya, ya bar iyaye, ya kashe iyaye, ya bar yara, ya kashe 'yan uwa, ya gama da ku, ba ku da wani abu. Kuna nan kuna zaune, yana can Madina yana yaƙar ku. Yanzu suka zuga Qurayshawa, ya ce, suka ce ya kashe duk zababbun ku da manyan ku gabaki ɗaya. Ku taimaka mana da wannan dukiya ala harbihi, mu je mu yaƙi Muhammadu. Wataƙila za mu samu ɗaukan fansar abin da muka rasa. Abu Sufyan sai ce ana awwal man ajaba ila zalika, ni ne na farko. Ka duba makirci. Suna yin bayani wa sauran 'yan kasuwa da masu kuɗin Makka da manyan Makka. Ana gama jawabin da Abu Sufyan ya ɗaga hannu ya ce ni ne na farkon wanda ne mu baya, na yarda da wannan shawara. A juyar da wannan kuɗi a je a yaƙi Muhammad. Subhanallah. Jubair ibn Mut'im ya kira wani yaronsa a take a wannan lokacin. Bahabashi. Sunansa Wahshi. Ya kira shi, bawansa ne, ya iya yaƙi, ya iya jifa, ya iya harbi, ya iya faɗa. Idan ya harba kibiya da wahala yake kuskure, in dai sai ta abu harba to baya kuskure. Wahshi. Ya ce kai, zo ka fita, gudunmawar da zan bayar kenan nima bawana ne, kai fita ka je a yaƙi Muhammadu. Amma abin da nake da buƙata, Hamza za ka kashe mu. Hamza shi wannan tun a Maka aka saita shi ga wanda zai kashe. Hamza za ka kashe mu, in ka kashe shi ka zama cikakken ɗa mai ƴanci da freedom. Ya ce haka za a yi, ce haka za a yi, kawai ya kimɗa. To shine abin da muka karanta da ku a Badar, ai wannan afwan, abin da muka karanta da ku a baya cewa Wahshi Sayyidina Hamza, wato Sayyidina Hamza Wahshi ne ya kashe shi, wanda mun dan karanta wannan kuma za mu zo mu karanta nan gaba kaɗan insha Allah. Shi kuma gudunmawar da zai bayar kenan, kaga shi bai da kuɗin da zai bayar, amma yana da bawansa da ya ɗauka ya miƙa ya je ya yi aikin cutar da musulunci. Sababi na uku, sababi na tattalin arziki. Akwai asaraya, rundunoni na yaƙi da ake turawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa, yake aikawa su je su yaƙi. Wannan rundunoni na yaƙi da annabi yake turawa sun yi tasiri ƙwarai wajen raunana tattalin arzikin Qurayshawa. An tsare su a wasu wurare, ba sa iya fita su je su yi kasuwanci, economy ɗinsu sai ya yi ƙasa. Sannan kar ku manta, gaba ɗaya tattalin arzikin Makka, economy na Makka ya ginu ne akan rihlatu shita'i was sayf, tafiya da suke yi na odar kaya da tafiya kasuwanci a lokacin sanyi da lokacin bazara, lokacin zafin rana, lokacin zafi da lokacin sanyi. Idan lokacin sanyi ne, ƙasar Yaman suke tafiya. Lokacin sanyi ƙasar Yaman suke tafiya. A lokacin za su je su yi kasuwanci, su samu kayayyakin da ake kawa daga Sham. Kamar irin wannan lokaci kenan, za su tattara arzikinsu da dukiyarsu su kai kaya. To kuma ana baje kolin kawo kayayyaki na kasuwanci daga ƙasar Sham zuwa Yaman, za su ci wannan kasuwa. Idan sun gama kuma a lokacin zafi, to sai su tafi Sham. Idan sun je Sham kuma, su kuma 'yan ƙasan Yaman sai su rinka ɗebo dukiyarsu da arzikinsu a tafi ƙasar Sham ana cin kasuwa. To su kuma Makka 'yan kasuwarsu, to kaga suna cin waccan kasuwan, suna cin waccan kasuwan. Da wannan kasuwancin tattalin arzikinsu yake ginuwa, da kuma kiwo na raƙuma da suke da noman dibino. Ba za ka ce noman dibino ma kai tsaye ba can, saboda Makka duk duwatsu ne yawanci, babu ma wurin noman sai ɗan wuri kaɗan ba da yawa ba. A nan abin da nake so ku gane ashe ‘yan uwana, shi kasuwanci zuciyar al'umma ne. Saye da sayarwa ɗin nan, a fita a ɗebo kaya a kawo ƙasa a saya.
Wannan shine ruhin al'umma, shine economy ɗinta. To daga cikin illar da maƙiya Allah za su yi wa al'umma ko musulmi shine su raunana musu harkar kasuwancinsu. Hanyoyin da za a bi a lalata harkar kasuwancin, ya zama fita a sayo kayan ya yi rauni, sannan a bar wasu su shigo su sai kayan shi ma ya yi rauni. Idan 'yan kasuwa suka wayi gari ba su da kuɗi, ba su da harkar su fita siyo kaya, to ba a kawo sabon abu kenan, to za a samu matsala. Duk firiritar da muke a nan muna cewa muna jin daɗi ko wani abu, ina ce kana da gadarar da in ka je kasuwa za ka samu abin da kake nema ne. Yanzu in ka fita neman shinkafa baka samu ba, matsala ba ne? In ka je magi baka samu ba, matsala ba ne? Man gyaɗa aka ce an daina odar sa ya gagar, ba matsala ba ne? Idan ka je sayan kayan abinci aka ce babu, baya yiwa, yan kasuwan manoma sun kare, babu jari a hannunsu za su yi noma, ba matsala ba ne? Sannan in kuna ku ba ku iya fita ku je ƙasashen wajen ku siyo kaya mai arha ku shigo da shi ƙasar ku, ku sauƙaƙa farashi ko a same shi plenty da yawa, shine yan al'umma ku za su samu wadata. To in dai ba ku fita kuna wannan, to ai akwai matsala. Wasu ne za su shigo da kayan su ci arzikin. Kamar yadda yanzu illar da aka yi mana a nan ƙasa kenan, 'yan China suka zama sun fi 'yan kasuwan mu ƙarfi. Abin da ya kamata shine 'yan Najeriya su rinka fita China su siyo kaya, su fita kaza su siyo kaya, su fita kaza su siyo kaya. A yau abin da ya faru shine mu da kanmu muke kashe kanmu. Yanzu kai kana ɗan Najeriya sai ka fita ka yi odar kaya, ka sha wahala kafin ka shigo da wannan kayan. Amma ɗan China idan ya je shi ɗin fa ka duba shi ake zuwa a siyo kayan a wajensa a ɗan ɗora wani abaci. To sai shi ya yi dabara sai yake ɗebo kayan daga ƙasarsa ya kawo nan, kuma ma ba wai ya kawo ya sayar da farashi mai sauƙi ba, ya buɗe shago ma. Yanzu akwai ƙananan shaguna na 'yan China, ƙananan shago, shago ƙarami, wallahi an ce akwai inda yanka yadi ma suna yi, a tamfa ɗaya biyu ma zai sayar maka, saboda tsabar ƙasar ta lalace, babu kishin kai. So me kun yan kasuwan ku su fita su je su siyo su dan samu alheri su zo su sayar, to su suke zuwa su siyo. Kuma abin mamaki ba fa sauƙi farashin za su yi ba, yanda kowa yake sayarwa haka za su sayar. Kaga wannan illa ce. Duk inda aka ci gaba ana gina 'yan ƙasa su zama suna da ƙarfin tattalin arziki. Bari mu buga muku misali, in dai ƙarin musulunci ne ai Saudiya ne ko? To wallahi a Saudiya ina gaya ma kowa komai musulunci ka ko me kake, wallahi baka isa ka je Saudiya ko Makka ko Madina ko wani gari ka je kana bako wai ka je ka buɗe wani katafaren shago ko ka gina wani mall ko wani abu, baya yiwa. Dole sai dai ka haɗa kai da 'yan ƙasar ya zama shine kafilinka. Duk kasuwancin da za ka yi akwai ɗan ƙasar a gaban ka, tare za ku haɗa da shi, ya zama da sunansa ake yin abin, ba wai da kai baƙo ba. Shi yasa za ka ga ruwa shekara 30 farashin ruwa bai canja ba a Saudiya. 30. Biro riyal 1 ne shekara 40. Yadi kaza kuɗinsa kaza, dogon rigar nan jallabiyan nan kuɗinta kaza, riyal 50 ne ko riyal 30, shekara 40 haka take ba ta canjawa. Duk inda ka ga shago to nasu ne. In kuma akwai taimakon wani to sai dai ya kawo wannan ya kawo ka nemi wanda za ku haɗa da shi. Baya yiwuwa muku yaya ba wanda babu anan. To shi yasa tattalin arzikin namu yake yin ƙasa. Sai mu wayi gari yan kasuwan mu duk sun zama dillalai. Sai dai ka je wurin ɗan China kai masa dabara da abin nan, wannan ka lallaɓe shi ya ɗan baka kaya, ya ɗora ma abin da ya ga dama. Wannan da hukumomin suna hankali suna ganewa, to da sun taimaki kansu kuma sun taimaki al'ummarsu. Amma wani ya yi bayani ya ce yawanci shugabannin nan namu na ƙasashen nan, in mutum yana hawa kujerar shugabanci ne da kasan an ɗebe ƙwaƙwalwar tunanin, an zuba masa ƙwaƙwalwar jaki, haka za ga yana ta hauka shirme, kuma ba su iya sauraron shawarar ma, ko kuma Allah ya jarabe su su ɗebo mugaye su sa a gindinsu wanda ba za su ba shawara mai kyau ba. Ina faɗin wannan saboda yara matasa, wani yanayi zai iya canjawa, Allah ya mai da kai wani. To ku duba wannan akar makalla kafirai ne. Kasuwancin nan saye da sayarwa na rihilatu shita'i wa sayf nan da Allah ya bada labari da shi suka gini.
Kuma duba yadda ake karya tattalin arzikin. Ashe ana iya karya mutane ta hanyar kasuwanci. Saboda an bar baƙin sun shigo, abubuwa sun caccanja. A nan yanzu daga nan zuwa shekara ɗaya kurin, wallahi tallahi a ƙasar nan abubuwa sun yi doubling ɗin kuɗinsu ne. Bari in buga ma misali guda ɗaya. Jarkan manja, ai man gyaɗa, oke ɗin na yalo ɗin guda ɗaya, shekara ɗaya da ta wuce ko ƙasa da haka, ₦6,000 ake sayar da ita, 6,200 da 300. Jarkan nan doguwa yalo ɗin nan. Amma yanzu ka san nawa ake sayar da ita? ₦12,000, ₦13,000. Sabulun wanki a shekara da ya gabata baya wuce ₦35, ₦40 in yayi tsada. Yanzu mai sauƙi ₦70, ₦80 da kuma 120. Sabulu ɗaya na wanki fa ₦120. Komai ya ninninka. Da za ka je ka ba da 1,500 ka samu shadda yadi huɗu, yadi biyar, ko 2,000 ko na makamancin wannan. Amma yanzu fa sai dai 5,000, 4,000, 6,000. Wannan na talakawa mai sauƙi kenan. Komai ya ninninka. Shi sa duk abun sai ya juya. Mai injin niƙa ya ninka kuɗinsa. Ɗata da in ka ba da ₦20 sai an baka yar ƙaramar leda bak ɗin nan kusan rabinta. Amma yanzu in ka ba da ₦50 sai a ce ma 2.50 ko ma 1.50. Ɗata. To haka fa duk al'amarin namu ya juya. Me ya jawo? Saboda rashin tsari. Ina fatan kuna fahimta. Rashin tsari akan me? Akan harkar kasuwanci. Bari mu baku wata kisa guda ɗaya. Ai kun san Hatib ibn Abi Balta'a, sahabi ne, ya je yaƙin Badar, kuma ɗan kasuwa ne. A lokacin mulkin Sayyidina Umar, kamar yadda Imam Malik ya kawo a cikin Muwatta, lokacin mulkin Sayyidina Umar, Hatib ibn Abi Balta'a sai yake zuwa ya je ya siyo kaya a wani wuri na abinci, sai ya kawo Madina yana sayarwa da farashi mai sauƙi, sai ya karyar da farashin. Su kuma manoman Madina wanda suka noma amfanin gona, su ma suna kawo nasu kayan suna sayarwa, amma matsalar farashin Hatib ibn Abi Balta'a ya fi sauƙi. Sai na Umar ya samu labari, kaga dan aljanna ne wannan sahabi. Umar ya samu labari ya ce, kai Hatib, ko ka daga farashin kai daidai da namu na mutanen Madina, ko mu kore ka a kasuwar nan, ka tattara kayan ka fita. Wallahi Umar ya gaya mu. Ka san me? Saboda kaga shi ma dan uwa ne, amma kada ya kawo abin da zai karya tattalin arzikin harkar kasuwancin, dan sai su daina noma, su ma su tafi inda yake zuwa ya je samu, su je su samu. Daga baya kuma a wayi gari ba sa iya nomawa, sun zama ba su dogaro da kansu, suna jiran na wasu ne. Ina fata na fahimta. To kaga yayi ƙoƙarin ya daidaita wato tsarin tattalin arzikin, kada wancan ya sama wannan ya kasa. Wannan misali ne guda ɗaya. To suna nan birjit hatta a harkar saye da sayarwa na kasuwanci a musulunci. Matsalar mu shine ba ma karantawa, su 'yan kasuwan ba sa karanta, kuma su yadda su je malamai su koya musu ba. Abu na biyu, an kaskantar da addinin, an mai da shi baya, an nuna babu wani abu mai amfani da za a ƙaru da shi na rayuwa, an ɗauka babu wayewa a ciki. Abu na uku, hukumomin su kuma ba hukunci suke da abin da Allah ya ce annabi ya ce ba. So in an zo ma bincikawa, sai dai a bincika a duniya wayayyu, Turawa su ne wayayyu, ya suke kasuwanci, shi ake ɗauka a ɗan baka, ba za a duba ya tsarin musulunci yake a kasuwancin ba. A yi ta wahala, amma ga solution ɗin na a gaban, ba za a ɗauka aiki da shi ba. Wannan yana daga cikin wato harkar tattalin arziki, kula da tattalin arziki da kafirai suka gani ana ƙoƙarin a karya musu, su ma suka yunkura, suka ce gaskiya sai sun dakatar da wannan yunkuri da ake yi. Shine Allah yake cewa li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf. Kaga Allah ya bayani akan wannan, me rihlatash shita'i was sayf?
Kasuwanci da suke fita su kai kaya su siyo su shigar da shi lokacin sanyi da lokacin zafi. Allah ya ambata. Allah ya ce suna so wannan ya tabbata, kasuwancin su, tattalin arzikin su ya tabbata, falyabudu rabb hadha albayt, su bauta wa ubangijin wannan ainihin wato wannan gida ko wannan ɗaki, shine Kaba, shine wa alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, wanda ya ciyar da su daga yunwa kuma ya amintar da su daga tsoro. Ba kuna jin tsoron kar ku samu matsalan yunwa ko kuma kuna jin tsoron tattalin arziki kare kare ba, to ku bauta Allah, ku bi Allah, za ku samu nutsuwa. Wannan yana nuna mana kula da tattalin arzikin siyasa suka ce a je a yaƙi nan. Sai matsala ta siyasa. Tun bayan yaƙin Uhud, Qurayshawa sun lura da shugabancin su a bayan yaƙin Badar, I'm sorry. Qurayshawa sun lura da tsarin shugabancin su ya fara girgiza. Yan Larabawa mutanen ƙauye da suke bibiyar su sun ga sun fara ja musu da baya, saboda suna ga Muhammadu an je yaƙi an fara cin ƙarfin su. Lokacin da ƙarfin ka ya nuna, mana ya bayyana baka da wani ƙarfi, to za ga mabiyanka suna yin ƙasa. Za ka samu mabiya ne a siyasar tafiya idan kana da ƙarfi. Ku lura ko a siyasa ne a nan, mutumin da yake da ƙarfi, yake da jama'a, yake da kuɗi, yake da kaza, ya fi samun mabiya. To sun lura da wannan abu ya fara yin baya, sai suka ce to gaskiya dole ne fa sai sun dawo da powersu da suke da ita a da kafin a je Badar. Muhammadu yanzu ya karya musu powersu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta sa suka ce to za a dole sai sun ji sun yaƙi nan su ma. To bari mu ji me ya faru. Ga Qurayshawa sun kama hanya za su fita, an gama shiryawa, an haɗa kai za a fita Uhud, za a je a yaƙi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka shirya, suka haɗa kuɗi, suka haɗa dukiya da raƙuma da kayan faɗa wanda za mu zo mu bayani. Sun kammala wannan abun gabaki ɗaya ranar Asabar 7 ga watan Shawwal shekara ta biyu, a shekara ta uku. Asabar 7 ga watan Shawwal shekara ta uku daga hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka haɗa sojoji mutum 3,000, suka ɗebo 'yan mata suka haɗa tare da su, suka haɗo har da bayi, suka ce duk ku zo mu tafi. Suka tattaro ƙabilun Larabawa da suke maƙotaka da Makka da kewayenta, suka fita suna jin ƙarfi, sun san sun fi ƙarfin Muhammadu a wannan lokacin. Suka haɗo da manya-manyan ƙabilu irin na su Tihama da Kinana. Suka ce ‘yan matan nan da suka ɗebo su biyo su, su rinka ziga su, suna musu kiɗa, suna musu waƙa, dan namiji in mace tana kusa da shi tana zungurarsa to himma yake ƙarawa. Sa mata suna musu waƙa, suna girmama, suna kaza, dan kar ma wani ya gudu. Dan in ya gudu mata za su ce ka ji kunya ka gudu. Abu Sufyan ya fito shine jagora, shi ya ɗauko tasa ya taho da mace Hind bintu Utba ibn Rabi'a. Safwan ibn Umayya ibn Khalaf shi kuma ya ɗauko Barzata bintu Mas'ud as-Saqafiyya. Ikrima ibn Abi Jahal shi kuma ya taho da Ummu Hakim bintu al-Harith ibn Hisham ibn al-Mughira. Shi kuma al-Harith ibn Hisham ibn al-Mughira ya fito da Fatima bint al-Walid ibn al-Mughira. Wannan misalai ne na matan da aka ɗebo suka taho suna zaburar da su, suna zazzaga su. To shi ko manzon Allah ya kamata ku tambaya ya labarinsa ko ba ga ne. To shi kuma nan lokacin me yake? Shi kuma ya sa ana ta nemo masa labarai yaya motsin waɗancan mutane yake. Wannan yaƙin Uhud ɗin akram kallah sai da aka mai shiri sosai kafin a yi shi. Ya tura yana bibiyar a ina suka taso, a ina suka tsaya. Abbas ibn Abdul Muttalib Ya taimaka ƙwarai, bafan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya taimaka wajen lura da motsin Qurayshawa da shige da ficen su da shirin su na sojoji da suka tanada don fada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rundunar yaƙin Qurayshawa, sojojin nan da muka faɗa 3,000 nan, suna motsawa daga Makka, suna tashi za su fara tafiya. Abbas ya aika da wasiƙa ta gaggawa, urgent letter, a jefa a gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi gashi sun tanadi kaza, sun tashi ranar kaza, suna haɗe da kaza, sun yi nufin kaza, duk a cikin takardar nan. Haka aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan saƙon kuma alhamdulillah ya je da wuri ya kai takarda, ya yi ta gudu a hanya yana sauri. A lokacin ana ba da labari tsakanin Makkan nan da Madina hanyar da shi ɗan aikin ya bi ya kai kilomita 500, 500 kilomita. Haka ya buge wannan abun yana tafiya kwana uku yana tafiya. A kwana uku ya yi tafiyar kilomita 500. Yana zuwa ya miƙa takarda wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin yana masallacin Quba. Haka mai Rahiqul Maktum ya kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ne yana bibiyar labari, sai ga takarda ta zo masa daga baffansa Abbas. Ibn Abdul Barr yake cewa daman shi Abbas ya kasance yana ta rubuta duk abin da ake rubutawa yake, yana kula da duk abin da zai je ya dawo. Kun ga ashe abin sai an shirya. Dole akram kallah sai ka samu wakili a can, sai ka samu wakili a can. Kar ka zauna kawai mun dogara ga Allah muna addu'a, sai an yi tsari. Ba a tafiya ba tsari. Abbas zamansa a Makka, lokacin yana Makka, musulmi masu raunin ciki suna ɗan samun sauƙi-sauƙi ta dalilinsa. In za a yi wani rashin mutuncin sai ya ɗan ce a dakata. Kuma ya so shi ma ɗin ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dawo wajensa a Madina. Shi Abbas ya ce, ya Rasulullah, tun da ka dawo Madina kuma musuluncin nan mun karɓe shi kaza kaza, ni ma barin dawo. Sai manzo Allah ce, a'a Abbas, ka zauna a Makka ɗin nan, zaman ka a Makka nan ya fi mana amfani akan ka dawo Madina. Don Allah mala ka ji hikima. Yana so ya hijira fa ya koma Makka ya Madina Abbas, amma Annabi ya ce zo na wuri kaza za ka yi mana amfani. Labaran da Abbas ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarai ne gaskiya waɗanda kuma haƙiƙanin haka abin yake. Yace da shi to ga Qurayshawa sun shirya za su yiwo kanka. Yace duk abin da ka shirya za ka iya yi na kare kanka to ka shirya gaskiya da kai da mutanenka. Wa qad tawajjahu ilayka, su mutum 3,000 ne kuma sun taho da doki doki, ingarman doki guda 200. Doki fa ba wai jigajigarin doki mai kai farmaki. Sun taho da riguna na yaƙi bullet proof haka misali guda 700. Sun taho da raƙuma 3,000. Ya ce sun fai tanadi, ba a yi magana takwabi, kibiya, mashi wannan. Ya ce wa au abu mina silahi. To kun ga wannan takarda ta Abbas ta taimaka. An yi wa manzon Allah bayani dangane da abin da kafirai suka tanada na ƙarfi da ƙarfin rundunar yaƙin. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato bai haƙura da wannan labarin kaɗai ba, sai da ya daɗa sawa kuma yake ta bibiyar labaran ta wani wuri don ya daɗa samun ƙarfi. A nan gurin malamai suke cewa wannan yana nuna cewa shugaba duk wanda yake jagorantar mutane ya kamata ya zama yana da basira. Ba wai zama a kujerar mulkin kawai ana maka jiniya ana raka ka ba, ka zama kana da basira, kai ma kana da wakilai da za su rinka kawo maka labari na ƙasa kaza, na ƙasa da kaza, na ƙasa da kaza. Shine muhimmancin ai da aka ce a rinka sa ambassador Wani ambassador ƙasa kaza ne, wani ambassador ƙasa kaza. Amma yanzu abin ya zama siyasa kawai, sun je gidajensu ake gina musu su yi ta harkokinsu kawai. Abubuwa masu muhimmanci da ya kamata su yi ba lalle ne su yi ba, tunda ya zama siyasa, sai wani yana da alaka da wani za a tura shi dan ya samu arziki. Harka ce ta nema kurum, ka je ka shirya business ɗinka da abin da za ka samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai zauna ba, bai ƙasa da gwiwa ba, sai da ya haɗe wannan bayanai ga baki ɗaya. Ka san hikimar da ya yi? Idan an kawo labarin fa baya gaya mutane wannan labari na shirin Qurayshawa wannan, ba zuwa yake tara su a mumbari ya tayar watsa musu ba, shi yake ci shi kaɗai za a kawo labarin. Me hikimar? Saboda idan an yaɗa wannan labarin zai iya samar da rauni a cikin su musulmin, za su ce kai haka aka yi, to sai mutum ya samu matsala. Ka san abokin gaban ka aka ce yana da makami da yawa, labarin yana da makamin da baka da shi ma yana iya kashe maka himmarka. To shi ne annabi ya haɗe labarin iya shi shugaba kawai da wanda ya so ya sani, shi ya ainihin wato bari zancen ya isa gare shi, don saboda kada a samu rusa ma'anawiyar musulmai wajen shirinsu. Ubayy dan Ka'ab shi ya karanta wasiƙan nan ta Abbas, tunda shi annabi bai iya karatu ba, ko bai iya rubutu ba, baya karatu baya rubutu. Ubayyu ne ya karanta masa da Abbas ya aiko takarda. Yana gama karanta shi, to kai Ubayyu, kar in ji labarin na ko ina, kai shiru. A Quba aka bashi labarin, aka bashi takardar, sai maza ya dawo Madina. To sai aka zo aka fara tattaunawa, to ya za a yi fita wannan yaƙi na Uhud ɗin? To akwai shugaba a cikinsu a Madina, Sa'ad bin Rabi', shine shugaban mutanen Madina. A matsayinsa na shugaba kuma da amintuwar da manzon Allah ya yi da shi, sai ya kira shi ya ce zo duba wannan takardar kashi. Yana karantawa ya ga bayanan da Qurayshawa suka tanada, sai ce to wallahi inni la arju an yakuna khaira. Wallahi ya manzon Allah, duk da wannan bayanai da ƙarfin waɗannan mutane da za su zo su yaƙe mu, ina fatan abin ya zama wani alheri. To shi ma sai annabi ya ce to kar ka ba da labarin nan, kai shiru. Ka ji amfanin sirri kenan. Ba komai ne in an ji ake faɗa ba fa. Duk wanda duk maganar da ya ji yana yaɗa yana faɗa bai da tsari. Kuma za ka iya wa illa a gidanka, illa a arzikinka, illa a ɗan uwanka, illa a cikin jama'arka. Ba komai ne in an ji ake faɗa ba, saboda baka san su a kake tare da su ba. Kana wani wasu fuskokin kana ganin naka ne, amma ba naka ba ne. Wata fuskar tana maka dariya ne, amma kuka take maka a ciki. Wallahi. Annabi yana fita daga wajen Sa'ad ibn Rabi'a, shugaban al-Ansar ɗin nan, sai matarsa sai take ce da shi, wani Muhammad ya zo gaya maka? Sai ya zafi ta ce la umma laki. Yace zo yi sirri da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in zo yi magana shi ke zo ki ce kina tambaya na me ya faɗa, wannan kin shafa. Sai ta ce ai na ji me ya faɗa ma. Ashe ta makale. Ka ji sharri malam mata, subhanallah. Ashe da annabi ya zo yana ba da labarin tana nan. To sai ka mai da hankali kai ma. Ƙwarai kuwa ka yi ba ƙwarai kuna magana sirri, a yan uwanka ne, a ɗan uwanka ne, a wani abu an zo ana wani share share, ana share, ana karkade karkade, ba share ba ake yi ba, labarin ka ake nema. Wallahi tallahi ba su da aminci. In ji wani ya zo wurin ba su da aminci, sai sun ji ana ta wani zirga zirga ko za a ji wata kalma ka nutsu. Sai ta ce ba ya ce ma kaza, ya ce ma kaza, ya ce ma kaza ba. Kawai sai sa ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya maza ya samu manzo Allah shi, ya Rasulullah, an samu matsala. Me ya faru? Ya ce wallahi labarin da ka gaya mun kan na gaya ko wannan gaskiya matata ta ji kuma za ta je ta yada dan ba ta iya riƙe magana. Ina jin tsoron magana nan ta zo ta yaɗu a ce ni na yaɗa. Ku nutsu fa da kyau.
Kaga wannan fa, kaga sahabi ansari ne. Su malamai suka ce ba wai su kan janibin mata ba, duk maganar da baka so ta yaɗu to ka riƙe ta kuram. A ai iyali na ne, ai matata ce, a barin jami'a kana gaya mata to zance ya fashe. Ko wani abu ka shirya za ka yi, ko a gida ko wani abu, kafin ya kammala ɗan riƙe zancen sai lokacin faɗarsa ya yi sai ka faɗa. Shine hikima ta dattijantaka da sani ya kamata. Amma in ka gaya mata insha Allah wata ran kaninta zai zo ta ji, amma fa ka gaya kowa, ko ta buga waya ta gaya ƙawarta ko na sauransu. Su kuma Allah ya saka musu alkhairi, Allah musu albarka, wataƙila su ba sa son su koya abu ne sai sun gaya wani. To kuma ba kowane abu ne an faɗe shi kuma faɗan yake zaman to alheri ba. Yanzu wani misali yana ƙoƙarin zai biya wa matarsa maka, kirinkinsa da rawar kansa bai gama haɗa kuɗin abin ba, sai je ya gaya mata, tana zuwa ita kuma ta je ta fasa labari, kuma sai ya kai wa iyayensa da ƴan uwansa da mahaifiyarsa da kaza. Makka to kya je mu gani. Aka kira shi, wanan ka baka biya min kuɗin makaranta ba, kai kanka baka mallaki kaza ba, ni kaina uwar da na haife ka baka mun kaza ba, babanka gashi yana cikin hali na kaza, sun saye ka sun mallake ka, ba ka iya komai sai akan ta za ka kare, to in ka biya mata ban yafe ba. In ji tsohuwarsa, in ka biya mata ban yafe ba. Ya buga ya buga duk bayani sai tsara. To daman hadawa ake yi, kirinki ne bai wuce wata saura wata 5, 6, 7 a yi abu ya je ya maza zancen da bai yi ba kenan. Me yasa? Saboda an yada magana, ita da ta riƙe a kanta ta bar shi kenan. To kuma bai zai saba maganar mahaifiyarsa ba, dole sai dai a canza wani tunanin. Amma da sai da ya gama komai, ya mata faso, an kawo BTA ɗinta, an yi komai, sai ya kai mata ya ce hajiya ga wannan kuma ai mana addu'a, na biya wa iyali maka insha Allah ta'ala za ta tafi ko za mu tafi. To ko za ta hana, za ka ce to ai na riga na gashi tashi fa ranar kaza za a tashi. Yaya ban gaya miki ba, ki gaya mun ba? Wallahi abubuwa ne sun yi yawa, kin san kuma lamarin na rayuwa kuɗin ne ba samu ba, da ƙyar aka same su. Shikenan ka gama. To mu kula da sirri a nan gurin. Shi da kansa ya gaya wa annabi cewa matarsa fa ba lalle ne ta riƙe maganar nan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu komai, khalli anha, rabu da ita kurum, ba abin da zai faru sai alheri. To an zo za a fita yaƙi, sai annabi ya zo yana shawarar sahabban shi, ya za mu fita mu je mu tsare su a hanya kafin su shigo Madina, ko mu zauna a gida? Sai kai ya rabu gida biyu. A farkon sha'ani shi kansa manzon Allah yana ra'ayi mu yi zaman mu, idan sun zo za mu samu duwatsun da za mu jefe su, kuma a cikin ƙarfin mu suka tarar da mu, muna da komai namu, da yara da ƙanana da samari da matasa da kowa da kowa, mu tunkare su. Abdullahi dan Ubayy dan Salul shugaban munafikai ya gama saito abin ya karanto tun da damun tare suke, sai yayi baza ya ce abin da za a yi kenan, ba inda za mu je ya Rasulullah, muna gida. Mu zauna a gida. Ya ce a haɗa ma da fita waje da zaman gida, kana cikin ƙarfinka da ‘yan uwanka da komai. Ya ce in dakhalu alaina qatalnahum, suna shigo mana sai mu yaƙe su. Wasu daga cikin sahabbai sai suka nutsu
Suka ce kai, wannan shawara fa sai an duba ta. To wannan kaga shine Allah ya ce wa annabi shawiru fil amr, in za ka yi al'amari ka nemi shawarar su. Ina so ku nutsu, kun ga annabi munabba'un ne bil wahyi, duk da cewa ba Allah ne ya masa wahayi yanzu din take akan wannan ɗin, tunda in wahayin Allah ne kaga ba zai ce abin nan ba. Sai wasu daga cikin sahabbai da waɗanda ba su je yaƙin Badar ba suna burin a fita ɗin nan a je a yaƙin, suka ce kai ya Rasulullah, ya kamata a daga duba wannan abu, bai fa kamata mu zauna a gida mutanen nan su zo su tarar da mu ba. To kewaye za mu za su kenan.
In suka kewaye mu suke ta harba mu, ga makaman da suke da shi, ko mu zauna a gida su zo su kewaye mu, ba za mu fita mai kasuwanci ba, za mu fita mu ɗebo ruwa ba, za mu je gonakin mu ba, za mu je mu yi kaza ba. Ai gwanda mu fita mu je mu tsare su, in ma kora ne kafin su koro mu da mu tsayin da nan. Annabi shiru ya ce gaskiya ne. Mutane dai kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Suna cikin jayayya da kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga gida. Yana shiga gida kawai sai ya ɗauro kayan yaƙinsa. Kawai sai aka gan shi ya fito da kwalkwali da kayan yaƙi da takwabinsa da kanshi. Ba irin kwamandoji yanzu ba ne, kuna Abuja kuna ba da umarni a san nesa. Shi fita yake kuma ya sa kayan yaƙi. Sai sahabbai suke cewa kai, to kun ga yanzu gashi kun je kun sa Annabi ya yi zuciya har ma ya shirya har ma ya fito. Suka ce ko wataƙila an takura Annabi ne ma bai da niyyar ya fita yaƙin nan, an matsanta masa. Suka yi ta zargin juna. Aka ce Sayyidina Hamza, tashi ka je ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya ce yake so shi za a yi. Sai Hamza ya je samu manzon Allah, shi ya Rasulullahi, an samu jayayya, wasu suna cewa a zauna, wasu suna cewa a abin. Abdullahi dan Ubay dan Salul da wasu daga cikin abin nan suna ganin cewa kar a fita, amma muna so ku fitar mana da al'amari guda ɗaya, amruna li amrika taba. Muna ganin kar ka takura kanka gaskiya, tun daga abin da ka faɗa da farko kar ka koma gida. Ya ce ina, ai Annabi in ya riga ya sako kayan yaƙi, alƙawari ne daga Allah, in dai Annabi ya saka kayan yaƙi to sai ya fita, kowa ya haɗa kansa, fita za a yi, dole sai an je an yi yaƙin nan. Ya ce tun da na yi na ɗaura kayan yaƙi na, to za a je a yaƙin nan, ba wani magana zama a gida. Abdullahi dan Ubay dan Salul, wallahi malam, tun daga nan sai fara bin mutane yana kamfen ɗinsu. Yanzu haka za ku biye shi ya ɗebe ku a je a kashe ku, ya raba ku da ƴaƴanku, ya raba ku da matanku, ya raba ku da ƴan uwanku, ya raba ku da kasuwancinku, ya raba ku da zuwa gona. Za ku zo ku biye wannan mutum? Wasu sun je sun zuga shi, kar ku je. Wasu kuma suka ce, aka ce da su, to ku je a kashe ku, kuna da ƙananan yara da waye waye, ku je ku bari Muhammadu ya sa a kashe ku. Ya za ku biye shi? Ya ce ku bi abin da na gaya muku, kar ku bi shi. Alama na tulu anfusana, dan me za mu je mu kashe kawo kanmu? Haka Ibn Kasir ya kawo cikin Albidaya wa Nihaya. Ashe manufarsa ya sa a kangare wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma haka aka kangare mutum. Malam, wannan shine illar munafiki. Kullum muna faɗa muna mai munafiki sai an shirya za a yi tafiya, shi kuma sassaƙa yake a cikin gida. Duk abin da za a samu na ci gaba sai ya rusa shi wallahi. Kuma baya iya bacci saboda an kun samu nasara, amma ba tare kuke da shi. Akwai munafiki a cikin gidanka, akwai a cikin kasuwarka, akwai a masallacinka, a cikin da'awarka, akwai menene da sauransu. Abdullahi bin Haram, baban Jabir dan Abdullahi, ya bi su, dattijan nan, baban Jabir dattijan ya bi munafikan nan mutum 300, yana cewa na haɗa ku da Allah, ku zo ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku bar wannan magana. Ya qawmu, ya mutane, udhakkirukumullah, kar ku tabar da mu, kar ku jefa mu cikin wani yanayi. Annabin ku fa ya shirya, ya haɗa kaya ya tafi. Sai suka ce kai, mu fa in mun, suka gaya shi Abdullahi bin Haram, mu fa in mun san ma yanzu nan za a je ma yaƙin ma za a yi, mu ba za mu bi ku ba, dan mu ba za mu je a kashe mu ba. Ba ma yaƙin da kuma ɓata lokacin ku za ku yi, ku sha kurar banza ne, ku dawo, ba za a yi yaƙin ba. Suka gaya mata, ku dawo, ku dawo. Suka ce wallahi ba za su dawo ba. Kawai sai daga hannu ya ce Allah ya nisantar da ku daga rahamarsa. Tun da kuka nemi tabar da Annabi, to ab'adakumullah, a'da Allah, Allah nisantar da ku da rahamarsa, ya kuma kiya Allah. Kuma Allah sai ya taimaki annabinsa akan ku. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idnillah wa liya'lamal mu'minin wa liya'lamal ladina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Ai Abdullahi bin Haram ne ya ga musu ta'alu qatilu fi sabilillah, ku zo ku yaki dan Allah ko ma dan ku kare garin ku.
Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Yaquluna bi afwahihim in Allah ma laysa fi qulubihim. Munafikai kenan, abin da suke faɗa da bakin su ba shine ke cikin zuciyarsu ba. Wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san abin da suke koyewa. To insha Allah mun zo wani sati, to sai mu ci an kusa kiris saura kaɗan a zo filin yaƙi. To za mu ji ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya aka fara yaƙin usul da insha Allah. Abin da muka gane ne Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman yafiyar Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.